الحمد لله الذي جعل أيام العشر من أفضل الأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق وسيد الأنام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه بررة الكرام. عباد الله، فاعلموا أن لا نزال نتقلب في أيام عشر ذي الحجة، تلك الأيام الفاضلة التي عظم الله شأنها ورفع مكانها، وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن العمل الصالح فيها يضاعف إلى أضعاف كثيرة، حيث يقول: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. أخرجه البخاري. إخواني المسلمين، فاذكروا عما بقي من هذه الأيام المباركة إلا يومان وسويعات، فمن كان فيها محسنا فليزدد من الإحسان وليسأل الله تبارك وتعالى القبول، ومن كان فيها مقصرا فليتدارك ما بقي منها، فليعلم أن ما بقي منها أفضل أيامها وأكرمها على الله عز وجل، ألا وهو يوم الحج الأكبر، يوم النحر، ويوم عرفة. عباد الله، يوم النحر أفضل أيام الدنيا، كما نص على ذلك نبيكم صلى الله عليه وعلى آله وسلم في قوله: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر. أخرجه أبو داود. ومن ذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى بأن يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع، ويوم النحر أفضل أيام العام. وفقني الله ولكم ورحمني وإياكم برحمته سبحانه وتعالى، إنه تعالى قريب مجيب. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya mana goman farkon wannan wata, yinin farkon wannan wata su ne mafifita da daraja yini a duk shekara. Ina shaida babu an bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai, wani ba shi da abokin tarayya, mamallaki tsarkakakke amintacce. Ina shaida tabbas Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, mafificin halitta, shugaban halitta, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da albarkarsa da alayensa da sahabbansa managarta masu daraja. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda aka san yau 8 ne ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, 14 ga watan 6 2024. Yau nasiha tamu, tsuntsaye da yawa za a jefa da dutse ɗaya. Kaga dai akwai hukuncin sallar idi, akwai hukunce takaitaccen bayani akan hukuncin sallar idi, akwai takaitaccen bayani akan lahiya, akwai takaitaccen bayani akan kwanuka masu albarka, yini masu albarka na bayan sallar nan guda uku. Akwai ɗan ƙarin bayani shi ma akan mai hukuncin azumi a ranar Asabar, hukuncin azumin ranar Arfa idan ta faɗo ranar Asabar. Allah mana muwafuka. Bayan Allah, ku sani har yanzu ba mu gushe ba, muna cin wannan yinin goman farkon wannan wata na Zulhijja masu albarka, wannan yini masu daraja, wannan Allah ya kambama darajarsu, ya ɗaukaka lamarinsu, har ma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa aikin lada a cikin waɗannan yini 10 ana ninka su ninkin ba ninkin fiye da waɗannan bayinin ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ma'anar hadisin.
Ba wani aikin ƙwarai a cikin wannan yini guda 10, wani a 10 ne saura yini biyu, wanda Allah ya fi son a aikin lada a cikinsu kamar waɗannan 10 farkon wannan watan. Sahabbai sun jinjina suka ce, ya Rasulallah, har wanda iyaki don ɗaukaka addinin Allah? Manzo Allah sai ce, har wanda iyaki don ɗaukaka addinin Allah, in ka cire mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa ya je duk aka kashe shi bai dawo da komai ba, la'alla shine zai fi wannan aikin lada a 10 farkon wannan wata. Hadisin Bukhari ne. Yan wana musulmi, ku farka da kyau ku ji, ba fa abin da ya rage a wannan kwanuka masu daraja guda 10 sai yini 2 da 'yan awanni, sai yini 2 da 'yan awanni shi ya rage mana. Don haka wanda ya kasance dama tun farkon watan ya kasance akan hanyar Allah yana ta aikinta alkhairi ba ji ba gani, to yi ƙoƙari ƙara roƙi kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Wanda kuma yi sakaci bai farga ba har yinin ya huce har saura 'yan kwana 2 da watanni da awanni, to i maza idan riski abin da ya rage, i sani kuma abin da ya rage din yini biyun ya fi daraja da lada fiye da yini biyun sun fi daraja da lada fiye da sauran yini takwas ɗin da suka wuce. Da haka har yanzu in yanzu ka farka baka makara ba. A wannan yini da ya rage shine ranar sallah jibi kenan da ranar Arfa gobe kenan. Wannan su ne yini da suka rage a cikin kwanaki 10 da ake magana. Bayan Allah, bari mu fara da ranar sallah. Mafificin yini a yinin duniya shine ranar sallah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam bayyana, ya ce a ma'anar hadisi mafi girman yini a gurin Allah ta'ala ranar sallah ta lahiya, sannan sai ranar Arfa. Don haka babban malami Ibn Taymiyyah yake ba da fatawar cewar yinin ranar Juma'a shine mafificin yini a mako, amma ranar Idi na lahiya shine mafificin yini a shekara. Bayan Allah, akwai hukunce-hukunce na musamman da suka keɓanta a wannan wuni a kan sallar Idi. Farko dai, ana so duk ranar Idi musulmi ya tabbatar ya fita cikin halin ya yi wanka, ya sha wanka, ya sha ado, ya fesa turare. An fi son ma sababbin kaya kal inda iko ya haɗu. Don me? Ba don koyi ba, don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Kar ka sa kaya ka haɗu dan ka je ka fito a riga kai yawa ne ya sa kaza. Kar kai dan wannan, kai dan Allah, dan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a faɗa ɗin kuma a gun lada, a gun Allah kana da lada da Allah kaɗai ya san iyakarsa. Amma in dan a faɗa kai, to a iya faɗan kawai za a faɗa, ba ruwan Allah da kai. Abu na biyu, idan mutum zai yi lahiya, to ba a so ya ci wani abu kafin ya tafi sallar Idi. An fi so sai ya ji ya yi sallar Idi, in ma son samu ne ya fara ci daga lahiyarsa, kamar yadda hadisi tabbata a cikin hadisi Imam Ahmad. Sannan mutum ya tafi sallar Idi yana kabarbari, kamar yadda aka sani dama wannan goma an faɗakar da mu cewar kullum mutum mai ta kabarbari duk inda za shi. To kuma akwai ƙara muhimmancin wannan kabarbari in za ka sallar Idi, a tafi ana ta yi, ana ta yi, ba tafiya ana hira ba, ana ta yi har ka je masallaci ka ci gaba da yi har lokacin da liman zai zo a tada sallah. Abu na gaba, ana so hanyar da ka tafi ka je sallar Idi, in ka tashi dawa ka canza wata. Wannan sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Ana so ka halarto sallar Idi. Halarta sallar Idi sunna ce mai ƙarfin gaske, bai kamata ga musulmi isa kacin barinta ba. Akwai ma malaman da suke ganin sallar Idi wajiba ce. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ina maka nasiha, ina wa kaina, ka halarto sallar Idi, ba sallar Idin kaɗai ba ka tsaya ka halarci kuɗu ba, sallar kuɗu ba, kuma ba sallar kuɗu ba kaɗai ba ka fa'idanci da kuɗu ba da abin da kuɗu ba ta faɗakar. Kada ka tsaya ruɗu ka ɗauka sallar Idi kawai ka gama, ba hikimar kenan ba. Ana akwai kyaututtuka da rahamomi da Allah subhanahu wataala yake raba a filin Idi, ma'ana kamar wani certificate ne na an gafarta wa mutane, shaida an gafarta wa mutane. In baka tsaya ka saurari kuɗuwa ba, Ka yi tafiya ka ko tsaya kana ruɗu ko kana ɗauke hoto, kana ɗauke ɗauken hoto, sai a gama komai a bada certificate ɗin, kai kana can ka tafi ko kana ɗauka hoto. Saboda ka tsaya ka saurari kuɗi ba, ka nutsu ka fa'idanci da gare ta. Ya kai ɗan uwana musulmi, in har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai umarni in an tahi sallar tafiya idi a tafi da mata da ƴan mata da matan kulle, kai har mai haila, illa cewa sallar ce ba za ta yi ba. Yanzu kai ya dace a gare ka ka kasa kai sakacin zuwa masallacin idi da kai da iyalanka da 'ya'yanka? Ko ko ya dace gare ka ka je sallar idin baka tsaya ka saurari kuɗi ba? Da haka ku fita bayan Allah musulmi in zuwa sallar idi, mazanku da matanku, yaranku da manyanku, dan bauta ga Allah subhanahu wataala, dan bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan neman alkhairi, dan addu'o'i da musulmi suke ta shafe ku ta juna. Ice kai ku sani da yawa akwai rahamomi da suke sauka a filin idi in ka tsaya ka nutsu. Da yawa kyaututtuka daga Allah subhanahu wataala, certificate daga Allah mai karamci ike Allah ike rabawa a filin idi. Da yawa ake karɓa addu'o'in bayi a filin sallar idi inda ka tsaya ka nutsu ka mai da hankalinka akai. Bayan Allah, yana daga abubuwa masu falala da ake a ranar idi shine bin sunnar annabin mu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma sunnar annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine maganar yin lahiya dan bauta ga Allah, dan neman kusaci ga Allah. Da haka ya ku musulmi, ku yi lahiya ga kanku, ga iyalanku, dan bauta ga Allah, dan neman kusaci ga Allah, dan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sani yana daga shirya da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen lahiya cewar rago ɗaya ne ike isin mutum ɗaya da shi da iyalan gidansa. Ba a haɗaka wajen sayan rago ko akuya ko duk abin da za ka yi lahiya, in dai ƙasa yake rago ko layin akuya, ba a haɗaka a kuɗi. Amma za a yi haɗaka da aniya na lada. Za ka iya yanka rago ɗaya da kai da gidanka. Kai wata falalan ma malamai sun ce za ka iya haɗa da iyayenka ko da sun mutu, ka ce Allah ka shigar da su lada. In ma suna da rai ba su da ikon su yi, za ka iya shigar da su lada. Amma mutum bakwai ko ƙasa da bakwai su ne za su iya haɗuwa sai raƙumi ko saniya, kada a haura bakwai. Amma su ma in mutum bakwai, kowa zai iya niyya shigar da iyalansa da iya wanda yake so. Saboda haka ko da mutum bakwan, kowa zai iya ƙudurce niyyarsa cewa da shi da sauran duk wannan ya shigar a niyya. Wanne irin dabba ne mai matsayin shekaru ike shiga isa lahiya? A rago ɗan shekara 1, abin da ya shafi rago ko tinkiya ɗan wata 6, a awakai ko akuya shekara 1, a shanu ko saniya shekara 2, a raƙumi ko raƙuma ɗan shekara 5. Duk wanda ya kasa haka a wannan layin to ba zai lahiya ba. Al'ummar musulmi, yana daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda zai iya yanka da kansa to ijibinci yin yankansa da kansa, kada ya wakala wani. Domin shi kansa yin yankan, ka yanka ɗin bayan ka yi lahiyar, ka yankan da kanka, shi ma wani aikin ladan ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake yanka lahiyarsa. Saboda haka ko da ka yi lahiyar, kar ka ce a yanka maka ko a kira malam yanka maka. Yanka ba wata matsala ba ce, ka yanka da kanka shi ma wani ƙarin ladan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Yana daga wajibin da za a kiyaye a dabbar da za ta yi lahiya, dole ne ta zama ba ta da ɗayan aibi uku huɗu da zan faɗa. Duk dabbar da take da ɗayan aibi huɗu da zan faɗa ba za ta yi lahiya ba. Saboda haka dole dabbar da ta isa ta yi lahiya, ko ragon ko raƙumin ko shanu, to lalle ne su zamo ba su da aibi hudun nan da zan faɗa. Na farko, ya zamo mara lafiya. In ta zama mara lafiya, da ka ganta kaga mara lafiya, ba za ta yi lahiya ba. In ka ganta kaga gurguwa, da ka ganta kaga gurguwa tana ɗingisa, ba za ta yi lahiya ba. In ka ganta kaga mai ido ɗaya, da ka ganta mai ido ɗaya ce ƙarara, ba za ta yi lahiya ba. In ka ganta ƙanjamammiya ce kawai ga ta nan, to ba za ta yi lahiya ba. Duk dabbar da take da ɗayan wannan hudun ba za ta yi lahiya ba. Malamai sun ce, amma dabbar da take da aibin da ba waɗannan hudun ba, to ta yi, babu laifi, sai dai an fi son wacce ba ita ba. Dan ta kunnanta ya tsage ko ya fashe ko kafarta ta ɗan huje tana da ɗan ciwo ba gurgunta, to wannan duk babu laifi, za ta yi lahiya.
Sun ce duk lokacin da abar lahiya ta zamo cikakkiya, lafiyayya, ƙosasshiya, mai tsada, to ta fi lada. Da haka ku yi lahiya da ya bayan Allah da daɗin rai da abin da Allah ya ba ku iko. Yaushe ne sunnancin lahiya take hawa kan mutum da za a ce yanzu lallai sunna ce mai ƙarfi a kansa ije ilahiya? In ma an bi magana da suke cewa wajibi ce, yaushe ne wajibin lahiya za a ce lahiya ta wajaba a kanka? To gashi, duk lokacin da mutum ya mallaki abin da zai ci na yinin ranar sallah da yinin ukun bayan sallah, bi ma'ana kamar yanzu in Allah da za a yi sallah ranar Lahadi, to in ka mallaki abin da za ka ci ranar Lahadi da Litinin da Talata da yinin Laraba zuwa faɗuwar rana, kai ne sa ka mallaki abin da za ka ci wannan da kai da iyalanka, ka haɗa lissafi kaga abin da yake hannunka na akawun ɗinka ya ishe ka kai lahiyar, to lahiyar ta hau kanka. In dai ka ware waɗannan yini hudu da ranar sallah da yini uku na bayan ranar sallah, kaga ragowar ya isa ka sai rago ko abin da ya sawwaka wanda ya cancanci a lahiya, to lahiya ta hau kanka. Ya al'ummar musulmi, babu wata iyaka da aka yi da wanda za a yi ba lahiya adadin ko kuma abin da a mafi inganci maganganun malamai. Wasu na ce a kasa uku, a ci ɗaya, a yi kyauta da ɗaya, a yi sadaka da ɗaya. Amma dai abin da Allah ya ce, fakulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar, ku ci daga lahiyarku, ku ciyar da wanda yake baya roƙa, ku ciyar da wanda zai zo bara ma, wanda ma ya kame a gida baya ba ma san bai ba, gani ake ma kamar yayi amma bai ba, to ku bashi. Wanda ma zai zo ina barata ku bashi, kuma ku ci daga cikin ta. Sai dai yan uwa musulmi, kamar da ku sani, ba halatta sai da wani abu na dabban lahiya ko nama ko fatar ko komai daga jikin dabban lahiya ba a sayarwa. Kai hatta wannan masu manyan sana'an nan masu fawa wani gyara maka, ba ka biyansa da kuɗin da dabbar da yi maka amfani, duk komai da ya fauɗe maka, duk komai abin da yi maka ka biya shi, ba a biyansa da wannan ladan, a biya shi ladansa da dabbar da gyara maka, ba a yi. Malamai sun ce hikimar haka, ai ragon da za ka yi lahiya da shi ko hakika ka riga ka ba wa Allah shi ne gaba ɗaya, ka yi shi dan Allah, ka yi shi dan Allah, ka baya layinka, ma'ana ka mika shi ga Allah. To kuma ya ja yanzu ka ɗauko na ka je ka sayar, Allah za ka wa kyauta da zobe? Yasa ba a sayarwa. Da haka daga nan ma za mu gane hikimar wannan ƙungiya mai albarka da ta kira mu cewa duk shekara mu ba da fatun lahiyanmu domin a je a sadaka, domin a je a yi aikin addini da ita. Wallahi azim aikin addini ake da abin da ake barwa. Saboda haka tun yanzu mun fara faɗakar da al'umma a ba da fatun lahiya, yan agaji da masallatai da majalisu na kursa da kai ka miƙa musu, yan agaji za su tattara su je su miƙa har kai inna zai kai. Ba a sayarwa. Ka ji dai ka riga ka ba Allah, ka ware wannan. Ko mutum ka ba, ka zai ka je ka bashi, ya je yana ci a gida, ka ce da Allah ba wani abu da zan sayar, ka kaddara haka, ai za ka ji kunya, balle Allah tabaraka wa ta'ala. Ku saurara da kyau bayan Allah, ku ji wasiyar ubangijinku akan maganar lahiya. Yace lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba naman lahiya, kasaitaccen lahiya da ka yanka ko jinin da ka kwararar a yanka da lahiyarka, ba ruwan Allah da shi. Me Allah yake so a gare ku? Taqwa, ikhlasi, da ku yi lahiya dan Allah, dan koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kawai abin da zai kai ga Allah. In dar ya kai, to Allah da ba ruwansa da ita, ba zai kai ga Allah ba. Bayan Allah, insha Allah tabaraka wa ta'ala, gobe wani wuni ne gagarumi a gabanmu. Wannan wuni shine mafificin yini a shekara, kamar yadda malamai suka ce. Har sun ce a ga yini na goman ƙarshen watan Ramadan, ga kuma yini goman farkon wannan watan da muke magana ciki, kuma har yinin gobe na ranar Arfa. Kowane an ce shi ya fi, wanne ya fi? Malamai suka ce inda ya ta fuskar dare, saboda a dare a Lailatul Qadr a azumi yake, to dare ya fi. Amma ta fuskar yini, tun da yinin Arfa da rana yake, to yini ya fi. Goman farkon wannan wata ta fi a yini, goman ƙarshen watan Ramadan ta fi a dare. Da haka ba galimin yini ne. Suka ce yini ne da yake makare da alkhairi, makare da albarka, makare da abubuwa na rahama daga Allah subhanahu wataala.
A cikinsa Allah yake yanta bayi daga wuta, irin yantawa da bayi a wani rana ba kamata. Hadisi ya tabbata a Muslim, kamar yadda ma'anar hadisin ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wuni wanda Allah ya fi yawaita yanta bayinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Hadisin Imam Muslim ne. Saboda haka ka shirya, kai mu ta addu'a Allah subhanahu wataala, iwayi gari mu tsawon azumin ranar Arfa, mu dage da bin Allah subhanahu wataala gobe cikin sa. Ba ranar da Allah yake keɓe ita cewa an gafartawa ne, an gafartawa ne kamar ranar Arfa. In Allah ya maka arziki gobe, ya nuna yana ƙaunarka, ka dage kawai. Bayan Allah, ranar Arfa wuri ne mai girma. In dai mutum ya gane, yana da imani, ya fahimci daraja da Allah subhanahu wataala ya wani wannan wuni mai albarka. Rana ce da Allah yake bayyana, irin bayyana da ya dace da shi, i alfahari in ya kalli wanda suke filin Arfa, i alfahari da bayan Allah da suke filin Arfa gurin mala'iku, ce da mala'iku, "Kai, ku kalli bayina fa." I alfahari da su a gurin mala'iku. Saboda haka sai ta kwarara musu rahamarsa, ita kwarara musu gafararsa, ita kwarara musu falalarsa. Marabanci, marabanci wanda idage gobe ranar Arfa ya ga ya shiga wannan layi da za a yi wa gafara. Ba gafara kaɗai, kar ka ce gafara kaɗai sai an je aljanna, ka riƙa hango kuma yanzu rabanka na duniya fa, rayuwar nan fa sai da wani abu. Wallahi tallahi har arzikin mai albarka na halal. Dage duk gobe duk za a yi maka. Aljanna ce fa ake Allah yake alƙawarin zai baka in ka kyautata aiki gobe, ballanta ne wata duniya. Kada ka gafala ka ɗauka cewar abu mai sauƙi ne. Aljanna ce Allah zai baka, ballanta ne wata duniya. Da aka miƙa wa Allah matsalarka, ga matsala muna ciki dama yanzu. Musibar tsada da musibar gallazar tashin abinci, duk muga Allah gobe ya yi mana. Akwai damammaki da yawa na samun alkhairi a ranar Arfa da ba za ka samu a sake wannan wuni na gobe ba. Kuma ka sani, wani sau ɗaya ne a shekara, kuma in Allah kai ka na gobe, ba ka san idan Allah zai yi kafin baɗi ba. Balle ka ce bari muna bari Allah kai mu baɗi, ai baka sani ba ko baɗi na ƙarshe za ka gani gobe. Yana daga wata sunna azumi ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ma'ana hadisin da Muslim ya fitar ya ce duk wani i azumi ranar Arfa za a yafe masa zunubin shekara da ta huce, za a yafe masa zunubin shekara da za ta zo. Ku duba wannan falala. Ƙananan zunubanka da kai na wannan shekara za a yafe maka in Allah ya sa kai azumi gobe. Ƙananan zunubanka da za su zo na shekara mai zuwa za a yafe maka shi in Allah ya sa ka zo kai azumi gobe. Ana ya kamata mu bayani dangane da abin da yake faruwa. Tambayoyi suna ta zuwa a gun malamai, har gun irin guraren mu almajirai, cewar ga azumi an ce ba azumi ranar Asabar, ga kuma ranar Arfa, ga kuma ga wannan garaɓasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ana samu ga wannan azumi ranar Arfa, ya za a yi? To dai wannan matsala, akwai babban malami a wannan zamani da Allah ya yi shi, Nasiruddin Albani, Allah ji kansa. Babban malamin duniya ne na hadisi, duk duniya ta sallama masa akan fagen hadisi. Shi ya fahimci cewar wannan azumi ba a yi. Akwai babban malami a nan ƙasar, ɗan ƙasarmu, shi ma fitaccen malami masanin hadisi, Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, shi ma ya tafi akan wannan fahimta. Amma dai malamai sun ce sun saba jumhur gaba ɗaya, mafi yawancin malamai, bisa ɗan dalilai kamar haka. Dalilin farko suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya ce azumin da Allah ya fi so shine irin azumin Annabi Dawud. Kai azumi yau ka ajiye gobe, kai ajiye, kai gobe ka ajiye jibi. Wannan irin azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari, hadisin Ibn Umar, shi Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Umar, shine azumin da Allah subhanahu wataala ya fi kowanne sau. To idan ku har haka ne, duk ran da aka ce yau kai gobe zai faɗo ranar Asabar. Haka ne? Zai faɗo ranar Asabar. Saboda kaka da nan ma an tashi waccan magana cewa ba azumi ranar Asabar. Hadisin wannan Bukhari da Muslim ne, wancan ku akwai magana a kansa. Sannan wata mace ta zo, ana ce ta Juwairiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, kina, ranar Juma'a ta zo, ta ce, "Kina azumi?" Ta ce, "Eh." "Za kin yi jiya Alhamis?" Ta ce, "A'a." "Za ki jiya Asabar?" Ta ce, "A'a." Ce, "To karya."
Da ta ce za ta yi jiya Asabar fa, ba za a karya kuma ya nuna cewar ashe ana azumi mai ran Asabar. Dalili na biyu, na uku, a ɗan abin da zan iya kawowa shine malamai sun ce wannan hadisin shazzi ne. In sun ce hadisi shazzi, hadisi izo i bayanin da ya saba wa hadisai da suka fi shi inganci. Kun ga yanzu wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawud. Hadisin Bukhari da Muslim ne, kuma Bukhari da Muslim an sallama musu, muttafaqun alaihi ne. Shi ko wannan da yake nuna cewa ba azumi ranar Arfa in ba na farilla ba, ba Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi ba. Saboda haka suka ce shazzi, ya sabawa wanda suka fi shi inganci. In aka samu haka sai a ajiye wannan, tunda ya saba na gaba da shi a inganci. Dalili da uku, shi azumi in ya kamar azumin Ashura izo ranar Asabar, ko azumin Arfa irin wannan izo ranar Asabar, wani sababi ne yake kawo shi, wani dalili ne yake kawo shi. Ko da an kaddara wannan hadisi da yake cewa ba a azumi ranar Asabar, an kaddara sahihi ne, to su wannan azumin da izo na ranar Arfa zai zo ranar Arfa insha Allah gobe, to ai wani sababi ne na musamman yake kawo shi. Duk fa ibada da ta zo ta sababi tana kawo da abin da aka hana. Bari ba misali, haramun ne yin sallar nafila bayan sallar la'asar, haramun ne kada. Amma da za ka zo masallaci kana da alwala bayan la'asar, wani abu ya kawo ka, za ka zauna ko za ka ji karatu ko za ka yi wani ɗan addu'o'inka, to ya halatta kai nafila a lokacin. Me sababin? Sababin ka shigo masallaci za ka zauna. Ashe kenan ita ibada in ta sababi ce na musamman, to sai ta kauda abin da aka hana. Saboda haka su wannan azumin ranar Arfa na gobe sababi ne ya kawo shi, ko da ma hadisin ya inganta sai a kauda wannan hanin da aka yi saboda zuwan wancan sababi. Wani a taƙaice shine bayani haka. Da haka masu cewa ba azumi ranar Arfa in ya faɗa ranar Asabar kuskure ne. Haka malaman gaba ɗaya, jamhurin malamai suka tabbatar. Wallahu alam. Yan uwana musulmi, ku sani kuma yana da wasu yini masu falala, masu daraja, wanda su ma suke tunkarar mu nan gaba. Ku tsaya kowannen mu ji shi, shine yini uku nan masu albarka wanda suke zuwa bayan ranar sallah. Bi ma'ana, in aka yi sallah ranar Lahadi, to ranar Litinin, Talata da Laraba, wannan yinin su ake cewa yinin ayyamu tashrik, yini masu albarka. Su za mu faɗi falalarsu yanzu a kai. Tun da ma kuɗubar tamu tsuntsaye da yawa za ta jefa da dutse ɗaya. Amma ranar Idi ba ta ciki. Litinin, Talata, Laraba in an Idi ranar Lahadi. Ita ranar Idi tana da nata bayani falalar ta musamman, mun ɗan yi bayanin ta a nan baya. A wannan yini shine Allah subhanahu wataala ya ce, wannan yini guda uku su ne Allah ya ce, "Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Ku ta zikirin Allah a waɗannan kwanuka ƙididdigaggu. Babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, ya fassara wannan kwanuka da cewa ayyamu tashrik ne, ma'ana kamar yanzu sai mu ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba da suke tafi mana. Sannan ba a halatta ko azumi na nafila a yi a waɗannan kwanuka uku. Saboda me? Saboda yini ne guda uku da Allah ya ware shi a ci, a sha, a zikiri. Kamar yadda tabbata a cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ayyamu tashrik, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jal." Kwanukan nan guda uku na bayan yinin nan guda uku na bayan ranar sallah, yini ne da ake so a ci, a sha, a yi nishaɗi da bai saba shari'a ba, a yi ta zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Da haka bayan Allah, yana daga zikirin da ake yi cikin wannan zikiri, wasu zikiri da ake yi bayan ranar Asabar ɗin gobe, bayan an yi sallar Asabar gobe, har zuwa yinin ƙarshe na ranar Asabar. Shi ma wani zikiri da ake yi daga an yi sallama, liman ya bayan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," ya ce, "Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram." To sai wannan kabarbari da kyau dan su itina wa mamu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, ko wata akasin da inganta. Da aka farka da kyau. Yana daga abin da aka shar'anta a ranar Idi, shigarwa da musulmi Yana daga abin da aka shar'anta. Sannan ana so mutum ya ci gaba da wannan zikirin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Ko da bayan sallah ai tai ai tai har dai wancan kwana uku zuwa la'asar ɗin ranar Laraba shi an gama komai, sai kuma fatan Allah subhanahu wataala da rahama sai ya kai mu baɗi. Shi sa irin waɗannan addu'o'i masu ƙayyade da lokaci da irin wannan ibada masu ƙayyade da lokaci ba a sakaci da su. Ba ka da tabbas ko final kake kaɗa, ba ka sani ba ko final kake kaɗa, da ƙara ka dage. Ka san dai yanzu ko tuntuni ma da ake mutuwa ba irin ta yanzu ba, fujatan ba ka da tabbacin za ka kai an jima, ballanta dai irin yanzu. Rashin lafiya baya hana mutuwa, komai lafiya kuma komai ya kai baya hana mutuwa fab ɗaya. Saboda haka da zarar ka ga Allah subhanahu wataala ya baka dama, ya yi maka goma ta arziki, yana nuna ƙaunarka, ya kai ka ya raya ka a wannan lokaci, dage kawai ka bi shi. Wallahi baka sani ba ko ta ƙarshe ce. Ku farka da kyau ƴan uwana musulmi, ku ji. Yana daga abin da aka shar'anta a ranar Idi, shigar da farin ciki akan agun mutane da walwala da faranta musu da abin da zai kauda munana musu. Mutane aka ce gaba ɗaya a wannan wuni, kowanne ke na musulmi, ko da kafiri ne, sannan kakkai abin da zai bakanta masa, balle ɗan uwanka musulmi. Sai suka ce musamman musamman kuma matanka da 'ya'yanka, musamman a ran nan ka tabbatar in dama kullum haka saba, to ka ninnin kawo faranta iyalanka a ran nan, ka ninnin kawo faranta al'umma a ran nan. Amma farkon iyalanka, sannan na kusa, sannan na kusa, sannan sauran abokan mu'amalarka, gwargwadon hali. Ana so ka tausaya musu, ka yi musu abin, musamman iyalan, ka yi abin da zai sa hutu. Ba yadda muke ba su ba ranar Idi yawanci an fi cunkusa musu aiki. A yi abin da za su huta, a yalwata musu, a yalwata musu sosai, a aukar musu, a kawo musu abin da zai sa musu nishaɗi, in dai abin da bai jawo haram ba. A basu su je sallar Idi, amma kai taka tsantsan ka tabbatar iyalanka sun fita sallar Idi cikin shiga ta mutunci. Kada ka keta, ka ƙurewa burge iyalanka, ka zai kuma ta sa wani can ije ya gani a banza a wofi, kai in ka an zo gida a kwaɓe, Allah zai kama ka da laifi. Ka tabbatar ta yi shiga wacce musulunci ya ta ce, ta rufe jikinta ruf. Sannan ana son sada zumunci da ziyarar dangi da abokan arziki da 'yan uwa da sauran abokan mu'amala, duk gwargwadon hali. Ana son kyaututtuka da yi wa juna fatan alkhairi, da fatan Allah ya karɓa mana, taqabbalallahu minna minka, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana cikin rayuwa mai albarka, cikin biya ga Allah da manzon Allah fiye da yadda muke ciki yanzu. Duk babu laifi a ta yi wa juna wannan da sauran abubuwa da ake so a yi wa juna na alkhairi a ran nan. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka Allah dan rahamarka, Allah ka sa raya mu da kake zama alheri ne gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Dan ka kaddar mutuwa wani a cikin mu, Allah ya sa ƙarshen maganarsa, kalmarsa ta zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu da suka gabata, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu. Allah mu kuma Allah da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu, Allah ka ba mu cikawa da imani. Marasa lafiyar mu a gida ko asibiti da wannan suke kai kawo amma dai ba lafiyar, Allah duka ka san kowa, da rahamarka Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara lafiya, jin daɗin biyayya gare ka. Ya Allah, al-Latif al-Karim, mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, Allah ka ga al'umma halin da muke ci a ƙasar nan na tsawwala farashi da tsawwala kayan abinci. Allah muna roƙon ka taimake mu, ka laɗafa mana. Wannan shugabannin ba za su ba abin da za su yi mana, suna cewa ma duk abin da zai zamo cewar sai za su ci gaba, komai gallazar da za mu shiga za su ci gaba da yi. Wai ƙila wai daga nan gaba, wai nan gaba ne za a samu rahama. Yaushe? Sau nawa aka yi na wannan? Ba wani shugaba da ya zo a ƙasar nan bai ce sai nan gaba ba. Saboda ku ji tsoron Allah shugabanni, ku ji tsoron Allah shugabanni, ku ji tsoron Allah shugabanni. Ku san duk yadda za ku yi al'ummar na a tausaya mata, a san yadda za a kawo ƙarshen wannan. Kun san yadda kuka jefa su, ai ku kai sababin jefa su, ko da laifinmu ku ne iyayen masu laifi. To muna roƙonka Allah, mun komo gare ka, mun tuba dan rahamarka Allah ka tausaya mana. Ba za su tausaya mana ba Allah, kai ka tausaya mana. Innaka antal ghafurur rahim. Allah kar ka haramta mana alkhairin da yake gare ka saboda abin da muke yi na laifi da zunubi ba dare ba rana. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Kuma kamar yadda shugabanci ya ce, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a tada sallar Idi Ranar Lahadi ƙarfe 8:30 shi ne lokacin tada sallar, ba shi ne lokacin zuwa ba. Da haka duk wanda yake da niyyar zuwa ya tabbatar ya halarci sallar Idi kafin 8:30. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Ba da la sallu wa sallimu ala fadl karkillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Summa qumu ila salati yarhamukumullah.